الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da darasi a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau ma haka muna cikin littafin Riyadus Salihin. Yau Juma'a 10 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 10 na shekara ta 2022. Allah ya kawo mu, ya haɗa mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. Yau za mu tashi sabon babi, babu mai bayani akan al-yaqin wa tawakkul. Al-yaqin wa tawakkul, wato babu mai bayani akan tabbaci da kuma tawakkali. Shine yaqini, yaqini tabbacin abu, gaskiyar abu, hakikanin abu, da kuma tawakkali shine dogara, dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya dogara ga Allah dungurungun a rayuwar shi gaba ɗaya, ta yadda zai san cewa komai ya same shi Allah, komai abu ya same shi ba Allah. Wato ya yi tawakkali, shi ya bar Allah a rayuwar shi, komai Allah, komai Allah. Shi ne tawakkali, zuba ma Allah ido. Amma tawakkali bai hana al'akhdhu bil asbab ba. Ba ana nufin ka yi tawakkali ka ki tashi tsaye da wajibinka ba. A'a, wannan ba tawakkali ba ne. Tawakkali ka dogara ga Allah kuma ka tashi tsaye ka yi abin da yake wajibinka ne. Menene wajibinka misali? Dole ne ka samu abincin da ka ci. Ba za ka yi tawakkali na bar Allah, in ya ba abinci shikenan, in bai ban abinci ba shikenan, ni na dogara ga Allah. A'a, ɗan uwa, ka tashi ka nema. Allah da yake yayi ka don ka nema, don ka samu ka ci, ka samu lafiyar. Haka a cikin a kowane lamari haka yake. Kuma yanzu kana da yaƙini Allah din yana iyawa kuma yana baka haka ne. Haka sha'anin Ubangiji yake. Mun gane ko? Shine tawakkali, ba wai ka zuba ido ba. To amma akwai tawakkali wanda yake shi kuma ba tawakkali ba ne. Kawai mutum zai san inda hadari yake ko halaka take, sai ya ce shi yayi tawakkali. Ba a tawakkali irin wannan, kuma ba tawakkali ba ne. Misali, mutum ya ce zai kai sana'o'i a ƙauyukan Zamfara ko zai je yawo a ƙauyukan Zamfara, kaga wannan ilqa'un nafs ila tahluka ne, za ka sa kanka cikin halaka ne. Wannan ba ka cewa wai ka dogara ga Allah. Ko ka ce mutum ya baka sana'a, ai suna sayan kaya da tsada, ka kai musu mai, ka kai musu kayan sojoji, ka kai musu kayan abin da suke yi saboda ana samun kuɗi wurin. Wannan dirty business ne, azamin business ne, sannan kuma babu tawakkali cikin shi, domin taimakon ta'addanci. Duk waɗannan abubuwa yan akwai garar, ba tawakkali ba ne. Ba ka cewa ka dogara ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, ba yin haka. Mun gane ko? Tsantsan tawakkali da Allah shine ka tashi duk abin da aka ce ka yi, ka yi. In ba ka da lafiya, ka yi tawakkali ga Allah, amma ka je ka nemi magani, ko ka je asibiti, ko ka tambayi masana. Saɓanin waɗanda wai su in ba su lafiya ba su zuwa asibiti, wai sun je yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan ba tawakkali ba ne. Qala Allah ta'ala, mala ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce, walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba.
Qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba, lokacin da masu imani suka ga ƙungiyoyin bata, wato lokacin da aka yi gazawatul Ahzab, ƙungiyoyin bata sun fito a Madina ta ko'ina domin su kare musulmi da musulunci, su ga cewa sun kare dai da harkar musulmi da musulunci, sun huta a ganin su. Kun gane ko? Qalu, sai masu imani suka ce haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, suka ce wannan shine abin da Allah da manzo suka yi mana alƙawari na haɗuwa da makiya ba, ita ce ranar yau. Saboda haka kowa a ga jajircewarsa, a ga imaninsa, a ga yaƙininsa, a ga gaskiyar imaninsa da lamarinsa. Wato babu wasa, alƙawarin Allah ya zo, an haɗu da masu imani da marasa imani, sai inda ƙarfi ya ƙare yanzu. Mun gane ko? Haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah da manzonsa sun yi gaskiya, tabbas sun yi gaskiya. Wa ma zadahum illa imana wa taslima, kuma wannan bai kara musu komai ba sai imani da miƙa wuya. Sun sallama kai, za su yi, za a yi yaƙi, ba gudu ba ja da baya, komi yawan su, komi tanadin su, za a yi. Sun fito sun fi mu ya, amma kuma za mu yi, babu ja da baya. Saboda mi? Wa man nasru illa bi indillah. Ai ba yawa ba ne, taimako daga wurin Allah yake zuwa. Yana yawa a taimaki wanda bai da yawa, a ƙi taimakon mai yawa, ko ba haka ba? Misali, yanzu ana yaƙi da Rasha da Ukraine ko kuma da NATO, amma kaga NATO ko Ukraine ta samu nasara akan Rasha a wurare da dama, sai ga sojojin Rasha suna gudu, suna barin wuraren da suka kama da kansu da kansu. To kaga abin ba ƙarfi ba ne, ba yawa ba ne, jajircewa ne. Mun gane ko? Aka samu nasara a kansu. Suka zo suka sake, yanzu sun sake tsarin shirin sojojinsu da canza shi sojan da ya kawo gare shi, tunda shi suka laƙa malaki da shi jagoran sojojin nasu, shi yasa aka samu karyewar yaƙi, aka samu nasara a kansu. To duk ba haka wani. Wa man nasru illa min indillah. Taimako yana zuwa ne daga Allah kawai subhanahu wataala. Saboda haka min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Ya wanda bai da yawa ya rinjayi mai yawa. Yawa yana da amfani wani lokaci ko bai da amfani, amma shi dai taimako na Allah ne. Mun gane ko? Saboda haka kuma haka Allah ya taimaka musu, ya taimaka musu, ya ce wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khayran wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ko eh, wa kana Allahu qawiyyan aziza. Haka aka yi. Duk ƙungiyoyin bata Allah mai yadda su baya, babu nasara. Wankalabu khaibi, suka koma gaba ɗaya shirin su ya rushe. Wannan aikin Allah saboda tawakkali. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina qala lahumun nasu, haka ma mutanen da mutane suka gaya ma, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum, waɗannan da mutane suka ce ma haƙiƙa mutane sun taru gare ku, wato munafikai. Munafikai ka ce masu imani innan nasa qad jama'u lakum, kafirai yahudu da sauransu da quraishi sun tara muku, sun taru akan ku, wato suna ba su tsoro. Munafiki yana ba mai imani tsoro da taro ko yawan kafirai. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da mabiyansa.
Da mun sani shine shugaban munafikai na Madina ko? To a yaƙin Uhud haka aka yi da shi. Yana cewa ai ga marasa imani nan sun taru sun yi muku ya ba ku ya ina za ku je ku koma kawai ku yi haƙuri ku bar su. Yana discouraging na masu imani. Inna nas qad jama'u lakum fakhshawhum, yana cewa ku ji tsoron su. Kada ku yi kusa kusa gare su ba suna fa da yawa suna da makamai ba, ku jaye kawai ku bar harkan nan. Munafiki. Fazadahum imana, sai wannan kawai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu jajircewa, suka ce za a yi ne komai yawan su za a yi. Suka yi fito na fito da munafikai. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, Allah ya ishe mu kuma dalla da wannan wakili, Allah ya ishe mu, kawai ku tafi, ba abin da ya shafi ku, ba ku zuwa mukan za mu. To haka masu imani suka jajirce. Fanqalabu bi ni'mati min Allah, suka dawo da ni'ima daga wurin Allah, suka samu ni'ima wa fadl da kuma falala. Lam yamsasum su'un, ba wani mugun abu da ya same su. Sun ci nasara, sun samu galaba akan makiya, duk da tsoro da munafikai suka ba su. Wattaba Ridwan Allah, kuma sun biyar da Allah. Allah ya ce su yi, sun yi din, ba su ji tsoro ba su ji shakka ba, sun kauce ma masu ba da tsoro da yawa da makamai, kamar munafikai kenan, wanda ke ba masu imani tsoron cewa makiyan nan suna da makamai da yawa kuma suna da adadi da yawa, kada ba ku je za a yi hasara, ku bar su kawai. Amma sun biyar da Allah, ba su saurari abin da munafikai suke faɗa ba. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma abuci falala ne mai girma. Wato duk wannan ayoyin da muke karanta suna koya muna, suna sanar da mu mu dai tawakkali da Allah, mu jajirce kuma mu bi taimakon Allah zai zo. Tawakkali shine abin nema, kawai mu jajirce mu dai abin da Allah ya ce, taimakon Allah zai zo. Mun gane ko? Taimakon shi zai zo. Za ku samu nasara gare su wani lokaci, wani lokaci kuma za su samu nasara gare ku. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Shi sha'anin Ubangiji ya jama'a, kuma yadda biya muku a wani darasi, shi Allah bai ce sai ya kare da kafiran duniya ba duka, bai faɗi haka ba. Mutane ne masu wauta da jahilci sai a kashe kafirai, a kashe kowa, a Allah bai faɗi haka. Da Allah yana so, da Allah ya gama da su tuntuni tun abada, inda ya saukar da mala'iku, mala'ika ɗaya kawai ya isa ya gama da su, an ƙare da wannan harka, babu sauran wata. Amma sai Allah ya ce wa radallahu allazina kafaru, maimakon ya ce wa qatala allazina kafaru. Allah yana iya kashe su shikenan a huta, a bai kashe su ba, raddahum ila diyari, kawai sai ya ce su koma gida, haka suka koma gida kuma suka saura, ko jibi gata aka sake goza da su, da yana so da ya kare su. Shine tsarin Ubangiji, saboda ya alƙawarin sai ya cika jahannam, to in ya kashe su kuma sai na Allah ya ce liyaqta tarafan min allazina kafaru, liyaqta tarafan min allazina, ba liyaqtula tarafan. Da yana so tarafan min allazina kafaru, wanda yanki da yake son ya halaka, ba duka ba, tarafan. Kaga da yana so duka ba su buwaye shi ba, zai halaka su duka. Amma sai ya fara ba matsayin jarraba gare mu, yadda muka jajirce, yadda suka jajirce, mu ma mu jajirce haka. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin ciwon rauni da zafin sa, su ma suna ji haka. Da yana so da raunin sai ya kashe su mutu, shikenan an huta. Amma sai musu rauni su ji ciwo, ku ji ciwo yadda suke ji. Mun gane hanyar Ubangiji ko? Wannan ita ce mu dai tawakkali, mu yi ƙoƙari. Allah yana iya karewa da su, ba ma sai ya yi annabawa ba. Kan guda bai ma yin su. Da haka ya tsara, da ma bai tsara haka. Shi yasa yayi su, yayi masu imani. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Kowa Allah na aikin da yana kallon abin da yake, da musulmi da kafiri. Mun gane ko? وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. آل عمران.
Wa qala ta'ala wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ala khitabu lin nabi, khitabu lil ummati. Idan Allah ya ce ka dogara kai annabi, to a nan al'ummar su ma su dogara alal hayy allazi la yamut, akan rayayyen nan wanda baya mutuwa, shine Allah subhanahu wataala. Mu dogara ga Allah, amma kuma kada mu ba asbab, kada mu yi kwance irin yadda ake yi a da, mutum ya ce shi ya dogara ga Allah bai komi bai komi, ko irin yadda sufaye kai sufi sai ya ce ya dogara ga Allah, shi in Allah yana so ne zai kawo mishi abin, bai so ne kuma shi ya dogara. Saboda haka za ga wani yana kwana 40 bai ci abinci, ko ya dogara ga Allah. Ko kuma za a ga cewa ya ce shi bai cin komai sai abin da a halatta kawai, duk abin da a haram ko shubha bai ci, ko duk abin da a hannun mutane ma yana ganin kamar shubha ne bai ci shi. Saboda haka in ya koma daji zai ci naman daji, zai sha kayan daji, itatuwan daji, zai je ya sha ruwan gulbi, ya ɗebo kifi ya ci, shi a halali a gare shi. Shi kenan ya huta, bai da shubha, bai da komai a rayuwarsa, halal kawai 100%. Su dai wannan ba tawakkali ba ne. Abinda ake so mutum a yi gwagwarmaya da shi, ya shiga ya nema, a nema gare shi, shi ma ya nema ga wani, shi ne hulɗa kuma shi ne rayuwa wadda ake so. Haka annabawa suka rayu, kuma haka ba, suna ci, suna zuwa kasunnai, ana hulɗoɗi da su, komi da komi ana yi da su. Amma shi sufi sai ya jaye kasu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah masu imani su dogara, ga Allah kawai su masu imani su dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Wa qala ta'ala fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kayi niyya, kayi niyya azam, mun san azum ko niyya ka ta tattara ga abu, da Allah dogara ga Allah ai kawai ka tara niyyar. Al'azmu shine niyya ta duka. Saboda haka Allah yake cewa iza azama talaq wa iza azama al-amr. Azama, ko da Hausa muna cewa azama, niyyar ka ta tattara ga abu, ba abin da ake gani sai shi, da Allah shi ke. Ka je ka yi ka dogara ga Allah, inda abun nan mai kyau ne, kawai ka dogara ga Allah. Shi kenan. Kamar shikan da aka ba da azama a kansa, aure shi ma an ba da azama a kansa, da saki da aure duka sai da azama sannan sakin yake iya aukuwa. Amma an ba wa azama kaga bai aukuwa a irin wannan abun, wannan ne da ake kiran shi saki. Wato don mu hidda sake-sake irin na yan fina-finai da aka yi mutu a kansu, shi wannan ba saki ba ne, saboda babu azama ciki, sannan babu aure tsakani. Shi kuma aure sai da aure saki yake iya aukuwa cikin waɗannan abubuwa. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wal ayatu fil amri bit tawakkul kasiratun ma'luma. Ayoyi ne da suke magana akan tawakkuli masu yawa yawan gaske ne, sannan kuma sanannu ne. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi. Ka dogara ga Allah amma kuma kana al-akhdhu bil asbab, kana duk abin da ya kamata ka tashi da shi ka yi shi, shikenan Allah zai ishe ka. Kuma Allah baligu amri, zai cika mai muradinsa, ai kafi Allah zai ishe shi. Wa qala ta'ala innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna, haqiqa abin sani masu imani su ne allazina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu za su tsorata su firgita saboda tsoron Allah. Ba wai tashi hankali irin na tsoron banza haka ba, saboda firgita an ambaci azaba Allah, an ambaci Allah azaban shi, mutum zai firgita. Wa iza tuliyat alaihim ayatu, idan an karanta mutane ayoyin Allah, zadatuhum imana, kuma za ta ƙara musu imani.
Masu imani mi asiba su kenan? In an karanta ayoyin Allah, an ambaci ayoyin Allah, wajilat qulubuhum. Sannan na biyu, idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, kuma zai da ƙara musu imani, sai a ga canji. Imani ya ƙaru, sai a ga aiki ya ƙaru. Dama al-imani yazid wa yanqus, yazid bil ta'at wa yanqus bil ma'siyah. Yana ƙaruwa ta hanyar da'o'i, kuma yana ragewa ta hanyar ma'asiya. In mana to balance ne, ga kyawun aiki ga mugun aiki. Sai mugun aiki yayi sama, kaga dole kyakkyawan aiki shi ko yi ƙasa. In kuma kyakkyawan aiki yayi sama, dole shi kuma mugun aiki sai yayi ƙasa. Su masu imani da sun ji an karanta musu ayoyi, abinda suke rige-rige mai ayoyi suke son ayi, sai su kaga imani ya ƙaru kuma aiki ya ƙaru. Wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, shine ashahid. Sannan suna dogara ga ubangijinsu, suna dogara ga ubangijinsu su masu imani. Wal ayat fi fadl at-tawakkul kathiratun ma'rufa. Shi dai ayoyi a falalar tawakkuli suna da yawa yawan gaske kuma sanannu ne. Ayoyin da suka zo a kan falalar tawakkuli suna da yawa sosai da sosai kuma an san su. Wal amma al ahadith, akwai lokaci ko? Eh? Wa amma al ahadith, to amma hadisan da suka zo su kuma suna horo da ayi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Fal awwal, ga hadisi na farko. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uridat alayya al-umam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an gitta mini al'ummomi. Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahab. Naga wani annabi. Annabi yayi kira, yayi kira wa ma'ahu ar-ruhayt. Amma Allah ya bashi ɗan jama'a kawai. Rahab tasgirinsa shine ne ruhayt. Allah ya bashi ba rahab ya bashi ba ruhayt. Allah ya bashi ɗan jama'a. Wato jama'a da ba su da yawa. Su ne Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan annabi. Amma ba dan wai laifi daga wurinsa ba ko kasawa ko rashin irin dawa, a'a, haka kawai Allah ya tsara. Wannan mutane yan kalilan su za su bi shi. Haka ne sallallahu alaihi wasallam ya gani. Wan nabi wa ma'ahu ar-rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke na ga wani annabi fa ar-rajul war rajulan, na ga wani mutum mutum ɗaya da mutum biyu suke biye shi. Wani mutum ɗaya wani mutum biyu, haka ne ga wasu annabawa. Mutum ɗaya kawai ya yarda da shi. Wani mutum biyu kawai suka yarda da shi. Wannabi wa laysa ma'ahu ahad. Kuma na ga wani annabi kowa bai yarda da shi ba. Sallallahu alaihi wasallam, kowa bai bi shi ba. Subhanallah. To kai ne ka neman mutane ga annabawa. Wani annabi ma kowa ba wai farin jini ba ne, kawai tsari ne na Ubangiji, ba wani abu ne. Kuma yawa ba wani abu ne. Wasu annabawan sun zo sun kira kowa bai yarda da su. A gani nan bari na abin da Hausa suka ce. Haka aka gansu haka aka wasu. Wannabi wa laysa ma'ahu ahad. Ga wani annabi da kowa shi kowa bai yarda da shi, kowa bai karɓa mata da'awarsa ba. Yasrufi ali sawadun azim. Sai ga wani shirgen duhu an daga mini na gani, an leƙa na ga wani shirgegen duhun mutane mai yawa. Fa qultu annahum ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai wannan fa al'umma ta ce, saboda annabi ya ga sun yawa sai ya ce al'ummarsa ce, inda al'ummarsa su ne na ƙarshe, ma'ana to za su fi kowa yawa kenan. Sai ya zaci cewa wannan fa al'ummarsa ce. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu. Sai aka ce mini ai wannan Musa ne da mutanensa. Annabi Musa ne da mutanensa, ba kai ba ne ba kuma al'ummar ka ba ne, Annabi Musa ne. Mun gane da kaga Annabi Musa da nassi yana da mutane masu yawan gaske, sosai da sosai yana da mutane. Walakin zur ila al-ufuq, sai dai ka sake duba zuwa wani sashen. Fa nazartu fa idza sawadun azim, sai ni diba sai ga wani shirgen taro Mai yawa yawan gaske, wani shirgegen taron mutane haka mai yawa. Faqila linzur ila al-ufuq al-akhar, sai aka ce mini in sake da diba wani wuri har yanzu. Nan ga shirgegen yawan duhun mutane, sai kuma aka ce in canza in sake duba wani sashen. Fa iza sawadun azim, sai ga wani irin shirgegen duhun mutane. Faƙila li hazihi ummatu, sai aka ce wannan ita ce al'umma ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ita ce al'umma mafi yawa. Yawan duhun yawan su ya wuce duk duhun yawan waɗannan da aka lillisa ba yawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙila li, sai aka ce min hazihi ummatu, wannan ita ce al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala azab. Sannan akwai mutane 70,000 a cikinsu za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Cikinsu 70,000 an ɗauke musu hisabi, an ɗauke musu azaba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane 70,000. Mun gane ko? Babu hisabi babu azaba. Faqala ba'dhum, wasu daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su sai suka ce fala'allahum allazina sahibu rasulullah, ila suna ina ne summa nahada fa dakhala manzila. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi haka kawai sai ya tashi sai ya shiga gida. Ya ga musu akwai 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab wala iqab, za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Mun gane ku, amma malamai sun yi bayani kan wannan hadisin cewa babu hisabi, kuma ga Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Allah ya ranci ya ce kowa sai an tambaye shi, kowa sai an tambaye shi. Sannan Allah ya kuma cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Na rance sai na tambayi waɗanda aka aika ma manzanni, kuma sai na tambayi manzanni a ranar kiyama ke. To sai suka fitar suka ce wannan kamar baiwa ce ko bonus ne ko waibin ne, waiba ce ta Allah subhanahu wata'ala. An yi waibin nasu su waɗannan mutane wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lesa ba, an yi musu waibin, an yi musu waiba, wato an ɗauke su daga cikin waɗanda za a waɗannan tambayoyi. Haka malamai suka fitar da wannan bayani ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa, fa khada an-nasu fi ulaika allazina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Shin su wane ne za su shiga aljanna babu hisabi? Su wane ne? Su wane ne? Mutane suka shiga bincike, to wai wasu wane ne kam? Sahabbai ne kuma ke bincike, wai su wane ne kan za su shiga aljanna babu hisabi? Tunda abin da asalin ne kamin haka kowa za a yi mishi hisabi. Yanzu gashi kuma annabi ya zo ya ce ga wasu za su shiga aljanna babu hisabi. Qala ba'dhum fala'allahum allazina sahibu rasulullah, kila su ne waɗanda suka abuci annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qala ba'dhum fala'allahum allazina wulidu fil islam, wasu kuma suka ce kai kila su ne wanda aka haifa cikin musulunci, wanda aka haifa ba su da komai, ba su da komai, yanzu aka haife su. Falam yushriku billahi shay'a, ba su wa Allah shirka komai ba, kila su ne. Wa zakaru ashiya, suka dai faɗi abubuwa daban-daban, wannan ya ce suka zane, wannan ya ce suka zane, wannan ya ce suka zane, aka dai faɗi abubuwa da dama-dama gaske. Fa kharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa kharaja alaihim rasulullah, amma suka sa rasulullah ko? Fa kharaja alaihim rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito wurin su. Fa qala amma allazi takhuduna fi, ma allazi takhuduna fi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin menene kuke cece ku ce kuke kosawa, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, me kuke son ku sani ne? Fa akhbaruhu, sai suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin ai ga abin da suke bincike, ya ce za a shiga aljanna 70,000 za a shiga aljanna ba hisabi ba azaba. To shi ne suke Fadar suwane ne, suwane ne, suwane ne ko suwane ne. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku ji, humul ladzina la yarquna wala yastarqun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne waɗanda mutanen da ba su ruƙuya, ba su tofi-tofi idan suna son su samu lafiya, ba za su sha komai ba, za su toba komai ba, su yi ruƙuya. Mun gane ko? Ko abinda muke kira da Hausa ruƙiya, ba su ruƙiya, babu ruwansu da tofi-tofi, bale su shafa, bale su sha. Wala yastarqun, sannan ko ba su cewa a zo a yi musu, su da kansu ba su yi, sannan kuma ba su kiro masu yi. Istarqa fulan, mana ya kira wani ya mishi ruqya. Raka ya yi ruqya bi nafsi. To ba su yi da kansu kuma ba su cewa a yi musu. Wala yatatayyarun, sannan ba su yin aqidar masu amfani da tsuntsaye, cewa in yayi kaza akwai khairi, in yayi jaha kaza babu khairi. Ba su wannan kamar neman sa'a, ba ruwansu da neman sa'a, inna ma ta'irukum inda Allah. To ba su wannan tsira, amfani da tsuntsu, neman sa'a ta hanyar tsuntsu ko wani abu, duk ba su yin irin waɗannan abubuwa. Wala yatayyaruna wala rabbihim yatawakkalun, suna dogara ga ubangijinsu. Waɗannan mutanen su ne guda 70,000 za su shiga aljanna. Faqama Ukasha ibn Mihsan, sai Ukasha bin Mihsan sai ya tashi. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya manzon Allah, ka roƙi Allah, Allah ya sa ni cikin 70,000 wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Haka Ukasha ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi mai alfarma, a roƙi Allah ya saka sunansa cikin su. Faqala anta minhum, kai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin 70,000, kana ciki. Summa qama rajul akhar, sannan sai ga wani mutum ya tashi. Faqala Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, a roƙi Allah ne ma a saka sunana ciki, ya manzon Allah, a saka na wasu sunana. Faqala sabaqaka biha Ukasha, sai ce a Ukasha ya riga ka ai, shikenan an rufe ƙofa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Shikenan an rufe. Ar-Ruhayr bidun ar-ra, Ar-Ruhayr tasgirur rahab, wato tasgiri ne na rahab. Mun gane ko? Tasgiri wato ma'auni ne, ma'auni ne, kamar ka ce Abd, Ubaid, Salim, Sulaim. To shine wannan rahab, ruhayr da sauran al-mujarra. Wa hum duna asharati anfus, wato wanda ba su kai 10 ba, bai kai mutum 10 ba. Wal ufq, abinda ake nufi da al ufuq shine annahiya wal janib, shine sashe ka, shi ake nufi da ufuq. Wa Ukasha bidum al a wa tashdid al kaf, Ukasha kai don kai damma sannan kai shadda, kace Ukasha. Wa bi takhfifiha, kuma ana cewa Ukasha, ana cewa Ukasha ko Ukasha, kamar yadda muka faɗa da farko. Wa tashdid afsa, amma kace Ukasha yafi afsa, yafi zama fasaha. Wannan shi ne. Da kuma da yake lokaci yayi, da shi muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na yau, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna mana, sai mu ɗaura daga inda muka aje. Dai wannan karatun da yana son mu yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya, amma kuma ba a ce mu saki abin da muke yi ba, mu dogara ga Allah, kuma muna riƙe da sabubba, muna riƙe da su, kuma muna dogara ga Allah, shine abin da ya mana. Na'am. Alaikum salam.
Wannan nan ana nufin kenan yin ruƙiya ko neman mai towa ya ruƙiya Akwai ƙarancin tawakkali ko me yake?
Eh, wani ya tambaya very important. Ya kamata mu yi bayani akan haka. Cewa mutum ba su mutane ba su ruqiya, kaga sai sa wasu 'yan zando-zandon nan wai saboda irin wannan hadisan ne ba su magani su ai ba su addini kuma su ba su fake da addini. Ko ba haka ba? Kaga wannan babu tawakkali ce. Wannan hadisan ba su kore hadisan neman lafiya ba. Ba su kore ba ko kwata-kwata. Bal ana neman lafiya ta hanyar ruqiya, domin an yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu sun je sun yi ruqiya ga wasu mutane, suka ba su katiya ta gana, suka ba su wata dabba, kuma wanda aka wa ruqiya din alhamdulillah ya samu lafiya. Suka zo suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan sun gaya ma Annabi ya ce ku bani wani abu daga cikin abin da aka ba ku, me kuka karanta? Sai suka ce Fatiha kawai suka karanta, kuma Allah ya ba shi lafiya. Wannan mahaukaci ne. Mutane ne raha kawai suka gani suka kira su, hal minkum raqi, ko akwai mai ruqya cikin ku? Aka ce ƙwarai, sai ruqya. Suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ce su san mai da wani abu a ciki, suka bashi. Kaga da ba a yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ko ba haka ba? Saboda haka ruqya tana nan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu nisra an yanfa akahu falyanfa, duk wanda ke iya taimaka ma dan uwansa ta hanyar magani ko ruqya ko ya taimaka masa. Saboda haka ruqya tana nan, neman magani yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da wani ciwo ba fa sai ya saukar da maganin wannan ciwo. Inna Allah lan yanzal da'an illa anzalahu iddawa. Ko ba haka ba? Saboda haka fa ta dawo ibadallah, ibadallah, ku yi magani. Duk ciwon da ka gani Allah ya saukar da magani a kansa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Saboda haka buƙata ne a tambayi masana domin kada a yi kaura da kai. A je a ba da magani daban, ciwo daban, kamar yadda ake faɗa. Amma kowane ciwo yana da magani, sai dai mutuwa. Mutuwa ita ba ta da magani, ita haka Allah ya tsara. Kuma mutuwan ma bai kamata a yi mata magani ba, ko ba haka ba? Idan a ce ga ka, ga kakanka, ga ɗiyanka, ga jikokinku, ya za ku yi rayuwa wuri guda? Ai gajiya ake. Kaga wasu mata yadda suke wulaƙanta iyayen wasu mutane ba daɗi. Iyansu in sun taɓa kakar da wulakanci, miji ya yi magana sai kaga ta mugun magana zuwa ga misali uwan miji, kakar yara. Ta ishe su saboda ta tsufa, suna son ta tafi haka nan, wai duk warin sun wuce. Akwai wata ta ce ba wai duk warinta sun tafi, ta hana musu shakata da mijin. Duk warinta kowa ya wuce sauran ita. Eh, idan ita ba haka za ta tsuwan ba, ita ma ɗan ce yau auren in tana jin daɗi a yi mata haka. Kaga ba za ta ji daɗi, amma ita tana wa wani. Ta zo da haka mutuwa hutawa ce, hikima ce. A ce baban kakanka yana nan, Allah ku yarda yawa. Ai mutuwa hutawa ce, mutuwa hutawa ce, a hankali a hankali. Wannan shi ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Canfi ne na malam Bahaushe kan ce duk mai ruƙiya shi kuma wai abin zai dawo ko da 'ya'yan shi ko da zuriyar shi.
Wani ya tambaya ya ce wai ko canfi ne an ce duk mai ruƙiya abin zai dawo ga kansa, in bai samu sa'a ba ya dawo ga 'ya'yansa. E to ba canfi ba ne gaskiya. In mutum bai kare kansa ba gaskiya, shi aljani abin da ka yi mishi ka bata mishi. Baka san abin da ya kawo shi ba, baka san abin da yake wurin ba, baka san na gado na, baka san su suka jawo abin su ta hanyar neme-nemen su ba. Ka zo ka ce ba wuri, ka ko mutum ne sai ya haƙe. In ko bai samu sa'a ka ba, lalle zai samu sa'a ɗayan. Kuma ba su da mantuwa kwata-kwata, za su bi kuma za su rama. Sai dai Allah ya tsare su ma sun tashi da irin tsarin kai sosai, da kuma sai Allah ya tsare su. Saboda haka wannan abu ya danganta. In ka yi ikhlasi kana neman tsari ga Allah, kuma Allah zai kare, ba abin da zai faru gare ku, kuma ba abin da zai faru ga iyalin kai. Dai ikhlasi kai saboda Allah, kuma ka bari saboda Allah. In kai haka Allah zai kare ka, zai kare iyalin. Amma ba haka ba, to yadda ka tashi kai in ka tsira, to ai yayanka ba su tsira. Sai ce ai yayanka za su rama ga yayanka.
Za su iya faɗi haka ƙarara tunda kai ba su iya. In gane ko? Ko za ka sai mu san da 'ya'ya su san ka neman tsari. In dai muna shiga wannan harka ko ba wannan harka ma mu sanar da su su san ka neman tsari. To aljani ba ya da amana. Ba ya da amana kwata-kwata, ba ya da amana. Sai a hankali. Allah ya kare mu da kare su biyu. Na'am. Alaikum salam.
Mai sallah nan muka yi raka'a biyu, da ta uku an yi sujada ɗaya ta tun da za a miƙewa sai malam ya zauna, sai aka yi subhanallah, sai ya tashi tsaye, da aka ƙare sai ya yi tabliya. To the same thing sai na yi sallah wancan masallaci yan
Cike wanda ya tambaya.
Same thing sai ya faru da irin wannan da aka yi. Da aka ƙare liman da aka mai subhanallah, shi ma sai miƙe tsaye. Da aka ƙare sallah to sai ya sallame, bai yi tabliya ba. Sai na mai tambaya, sai ya ce mu ya in dai da zaunawa ne sakan sakan ne bai kai minti ba, ko ba kai qabliya ba ko ba ya dai. To sai muka sake kuma sallah nan, sai irin wanda ya sake faruwa kuma malam ya yi qabliya. Ya ce daidai ne ko wani aka yi?
Shi dai in ya zauna to yana da hukuncin zama. In bai zauna ba kuma bai da hukuncin zama.
Ya zauna.
To yana da hukuncin zama. Kamata kawai ya yi sujjada.
Kuma dama ba su wannan zaman su.
To shikenan. To me aka tambaya tun da ba su yi kai?
A ba su wannan zaman ba kuma sai ya yi da aka yi subhanallah kuma sai ya miƙe, da ya kare kuma bai yi qabliya ba, bai ba.
Istiraha.
Eh.
Eh, sai yi amma ba su yi.
Eh, amma ba su yi.
To shi gare shi.
Ina ne mai wannan tambaya. Sai ya ce mai ai in dai sakan sakan ne bai kai minti ba, ko ba kai kabliya ba ko ba daidai ɗaya ne.
Eh. Shi dai in ya zauna ko saka ne yana da hukuncin zama. Akwai abubuwan da suke cikin hukuncin kaza ko da kazan bai cika yadda ake so, amma cikin hukuncin wannan abu ne. Ai da ka ɗaga kana da hukuncin tashi ko da baka tashi ba. Haka da ka ɗan zauna kana da hukuncin zama ko da baka zauna da wannan shi ne. So in yayi, in bai ba, kila ba ya son kawai magana ne. Kaga sai ka abin shi. Sai ka ƙyale shi. Alaikum salam.
Malam, kamar game da auren da ake yi na yara samari.
Dami.
Wasu suna neman aure tare da babu hali. Kuma bai da wani abu wanda yake ganin cewa gashi yana iya kai shi ga auren. In kai nasiha kan su ce sun dogara ga Allah.
Ya ce me?
Sai sun dogara ga Allah su ba wani wanda zai hana su cimma shi.
Wani ya tambaya ce batun aure mutum bai da zarafi, ko ya halatta ko bai halatta ba. To shi dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. In yana da ba'a shine kuɗin aure ko kayan aure to ya aure. Mafhumuhu in bai da kada ya aure. Shine mafhumin shi. Sannan shine mafhumin maganar Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal yastafifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su samun aure saboda talauci to su yi haƙuri har Allah ya kawo wadata. Haka Allah ya ce. Sannan a ƙarshen muharramat da Allah ya ambata ƙarshen ayat hurma alaikum ummahatukum, ƙarshen su ya ce ku neme su bi amwalikum. Ya ayat ne yake cewa?
An tabtagu bi amwalikum.
Yawwa, eh. Yawwa, ku je ku nema da dukiya. Kaga ashe aure da dukiya ake neman shi. Ya kawo wanda aka haramta aure da wanda ake aure, ƙarshe wanda aka halata wa uhilla lakum ma wara'a zalika an tabtagu bi amwalikum wa menene cikin ayati. Ku je ku nema da dukiyar ku. Wannan shine shari'a. Domin in ba dukiya misali, da me za ka ciyar da ita? Ciyarwa wajibi ne. Da me za ka yi sutura? Yin sutura wajibi ne. Ko ba haka ba? Ya za ka yi sutura, ya za ka yi wurin zama kuma? Duk waɗannan wajibai ne. Akwai wani bidiyo da zan yi kwanan nan akan aure da ciyarwa da abubuwan da wajibai, waɗanda mutane masu wa'azi kwata-kwata ba su faɗa, ko na ƙasa ko na state ko na walima, Cikin aure suke, sun je su ɗibgaya mutane a dai aure, a dai aure, a dai aure a matsayin cewa sunna ne. Amma ai ba shi ne abin lura ba. Sunna tana ƙarƙashin wasu wajibai wanda suka fi sunna ƙarfi, wanda akan haka wasu daga cikin salaf ma suka ba aure ko saboda ɗawainiyar, kuma irin su Ibn Taymiyya, irin su shi mai littafin da muke karatu, Abu Zakariya Sharafuddin Nawawi, irin su Tabari mai tafsirin nan na Alƙur'ani sananne, da kasir masu yawa. To zan yi bidiyon, zan faɗe su duka da irin waɗannan halayya ɗin ba da jimawa ba kuma. So aure ba ƙaramin lamari ba ne gaskiya. Shi problem da aka samu, mun hayayyafa ne over, an yi haihuwa over, babu ƙaƙƙautawa. To matan sun yawa, kaga dole a samu wata mafita kuma. To mafita ita ce ba sai da za a same ta. Eh, هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله.